Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Alkhairin da suke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da su, Allah ka taimake mu akan kanmu da rayuwar mu baki ɗaya. A jama'a, bayan sallama irin ta addinin musulunci, ‘yan uwa, yau a wannan rana mai albarka ga mu tafa da wani sirri mai girma na ɓangaren Ya Hayyu Ya Qayyumu. Insha Allahu wannan sirri ne wanda idan mutum ya aikata shi, insha Allahu zai samu biyan buƙata. Amma kafin nan, ga wanda yake sabon zuwa, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna min subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na a lokacin da na ɗora. To ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka yi muku bayani, za mu yi muku bayanin wannan sirri. To insha Allahu wannan sirri yana magana ne akan ɓangaren duk wata buƙata da ka sa ta a gaba. Abu idan aka ce buƙata da mutum ya sa a gaba, ana nufin a ga duk wanda ya kasance ko kana neman jari domin ka fara wani kasuwanci, ko kuma kana da ƙaramin jari kana son ka samu babban jari domin ka ƙulla wata harka ta kasuwanci, amma gashi baka da kuɗi ko kuma baka da jari, 'yan kuɗin da yake hannunka ba su da yawa. To kuma kana so ka samu wani aiki mai ƙarfi wanda insha Allahu da ikon Allah idan an buga za a samu nasara akan wannan al'amari na kasuwanci da ake so a ƙulla, ko kuma wanda ba shi da ma sana'a kwata-kwata amma yana roƙon Allah ya buɗo masa da wata babbar harka wadda zai samu arziki ko ɗaukaka da makamantansu, ko kuma ga wanda harkar aure ta taso masa ta sa shi a gaba, to sai kasance da harkokinsa suna tafiya, to amma kuma yanzu harkokinsa sun tsaya, babu ma kuɗin da za a ce an yi wannan hidimar aure, ga kuma abu na ƙoratowa, ko kuma ga wanda aka yi masa haihuwa ba shi da kuɗi, ga shi komai, ga hidima ta taso masa amma ba kuɗin yin wannan hidimar, ko kuma ga wanda yana cikin ma wadata amma kuma ya haɗu da wata jarrabawar rayuwa, kuma sai kasance abin da yake hannunsa yanzu babu, to kuma yake so Allah ya taimake shi ya samu wani jari mai ƙarfi domin ya fara wani business wanda zai dogara da kansa, ciyar da iyalinsa da ikon Allah. To insha Allahu a ga duk wanda ya kasance yana da buƙata, wannan misali ne muka yi muku, ko da akwai misalin da ba mu faɗa ba, to amma kai da kake so za ka yi wannan aiki, kai ka fi kowa sanin irin matsalolin da suke gabanka. To amma abin da ake nufi, ka ɗauki babban matsala guda ɗaya wadda za ka yi da wannan niyya, sai ka buga wannan aiki domin ka samu biyan buƙata. A ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, zan muku bayanin yadda wannan aiki yake. To insha Allahu wannan aiki yana da ƙarfi, domin wannan aiki an jarraba shi an samu biyan buƙata. To ɗan uwa, idan ya kasance kana tunanin sirrin da za ka aikata domin ka samu biyan buƙata, to insha Allahu nesa ta zo kusa. Wannan sirri shine za ka aikata da yadda Allah, kuma idan kai wannan aiki za ka samu biyan buƙata. A yan uwa, muna kawo muku waɗannan sirrika ne ba don komai ba sai don neman addu'a kirki daga bakin mutanen kirki. Muna kawo muku wannan fa'idoji domin al'ummar musulmi su amfana da wannan abu fa'idodi da muke kawo muku. To yanzu wannan sirri za mu muku bayani, ana yin wuridi ne na Ya Hayyu Ya Qayyumu, Ya Hayyu Ya Qayyumu, Ya Hayyu Ya Qayyumu. Za ka yi wannan wuridi ne ƙafa 70,000. To amma tsarin yadda ake yin wannan aikin, da farko wannan aiki ana samo turare lailin rauhani. Idan ka samo turare lailin rauhani, za ka samo, idan ka samo shi ainihin lailin rauhani ɗin, to za ka shafa shi a jikinka da carbinka, kuma za ka samu fararen kaya wanda za ka dinga sa su lokacin da za ka fara wannan aiki, za ka dinga yin wannan wuridi. To ko da ya kasance ka gama wannan aiki, za ka samu wani guri sai ka rataye wannan riga, ko jallabiya ce ko farar riga ce, a cikin ɗakin ka za ka bar ta, ba za ka ci gaba da yawo da ita ba sai ka haɗa wannan aiki. To ana buƙatar misali, ko da baka haɗa aikin ba, za ka iya ɗaukar adadi 1000 ne za ka yi, a'a fiye da haka ne a rana, har dai ya kasance ka haɗa wannan aiki. Abin da dai ake da buƙata cewa ka haɗa wannan wuridi da ake buƙata 70,000. To abin da ake so, lokacin da ka kammala wannan aikin, to ana buƙatar ka sami zakara shekararre fari ka yanka kai sadaka domin samun biyan buƙata. To insha Allahu idan kai wannan aiki, buƙatar ka za ta biya kuma za ka kai ga nasara a duk abin da aka sa a gaba insha Allahu. A jama'a, ga waɗanda ba su san wannan turare lailin rauhani ba.
Domin kaucewa jabu, akan iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu 08124472996 domin samun ingantacce. Ga duk wanda yake neman turaren ingantacce, yakan iya tuntuɓar mu a lambar waya domin mu masa cikakken bayanin yadda zai same shi. Kuma ana samun wannan turare shi ma a hannunmu. To insha Allahu, in dai an yi wannan aiki za a samu biyan buƙata da yardar Allah, domin wannan sirri sahihi ne kuma ingantacce ne, kuma an jarraba an samu biyan buƙata. Shine muke ganin cewa mu kawo muku domin jama'a kuma ku amfana da wannan sirri. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.